Lahi wa kafa wa salatu wa salamu ala rasulillahi, amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zan dawo zan yi magana akan abin da ke faruwa a yanzu, wanda na yi magana shekaran jiya a gurin wa'azi akan zage-zage da cin mutunci da ake yi wa Fadilati Sheikh Alhaji Sani Yahaya Jingir, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya. Abin da nake so al'umma su gane kuma su waye, Malam Sani Yahaya, Allah ya saka mai da alkhairi, mu a fahimtar mu wannan abin da yake yi Muslim Muslim ne a gaban shi, ba APC ba, ba kuma Bola Ahmad Tinubu da Kashi Shatima ba. Shi Malam Sani Yahaya maganar musuluncin nan ita ce gaba a gurinsa. Wannan yasa duk 'yan takarkarin da ake magana za ka ga yana da alaka da su, Kwankwaso ne, Atiku ne, duk yana da alaka da su, amma shi ya zaɓi wannan Muslim Muslim domin wannan kalmar ta Muslim Muslim da wannan zaɓen da aka yi na Muslim Muslim, abu biyu a Najeriya, wallahi inda musulmai sun yi maintaining ɗinsu, ba abin da ke nuna izza da ɗaukakar musulunci tun da aka fa demokuraɗiyya irin wannan abu biyun. Abu na farko, shari'ar musulunci da mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara ya kawo, wato ainihin Yariman Bakura, Allah ya saka mai da alkhairi. Wannan abin kawo shi da rigimar da aka yi da cece kucen da aka yi a Najeriya har Allah ya tabbatar, kuma wannan shari'ar musuluncin ta kawo sauyi akan wasu tsare-tsare na demokuraɗiyya, wani tsare-tsare na dressing ɗin 'ya'yanmu a makarantu da asibiti da sauransu, ya kawo sauyi da canji, a kawo kotunan musulunci da suke aiki a yankunan arewacin Najeriya. Wannan abin izza ne da ɗaukaka ne wa musulunci. Musulmi su iya kawo wani tsarinsu a cikin gwamnatin demokuraɗiyya, a cikin siyasar demokuraɗiyya, kuma tsarin ya tasiri. Wannan abin ɗaukaka ne wa musulunci, ɗaukaka ne wa musulmi. Amma musulmi sun yi wasa da wannan abubuwan, har ma yanzu kotunan da yawa suna niyyar rushewa. Sai abu na biyu, wannan Muslim Muslim ɗin, a daidai lokaci da arnan nan a wasu jihohin ko mataimaki ba sa iya ba musulmi, ko ciyaman na local government ba sa iya ba musulmi, sai a zo a yi siyasar shugaba musulmi shugaba mataimaki, musulmi shugaba musulmi mataimaki. A daidai lokacin da ka duba ga wani fasto da ya zo a jiya yana suka da zagin Malam Sani Yahaya Jingir, suna ganin in Tinubu ya mutu, Kashi Shatima musulmi ne, da haka Kiristoci ba su da wakilci. Ko da musulmi ba sa son wannan tsarin na Muslim Muslim ko wannan tsarin na gwamnatin Bola Ahmad Tinubu, billahi lazi la ilaha illa huwa, tsarin ko kaki ko kaso barazana ne wa Kiristocin Najeriya, kuma damuwa ne. Su abin yana musu ciwo a ce mai sallah ne shugaba, mai sallah ne mataimaki. To ina jan hankalin yan uwanmu musulmi, kar mu taya ɓera ɓari, kar mu taya Kiristoci da sauran kafiran Najeriya ƙiyayya wa musulunci da musulmai, kar mu taimaka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana, al-muslimu akhul muslim, shi musulmi dan uwan musulmi ne. Kuma a yau ko da kana da tuhuma a musuluncin Bola Ahmad Tinubu da Kashin Shatima, dole ka yadda musulmai ne. A musulunci mutum inda ya taɓa furta kalmar la ilaha illallah, ko munafiki ne, to haruma maluhu wa damuhu wa irdihi, da dukiyarsa da jininsa da mutuncinsa haramun ne. Amma fa in ji manzon Allah, sai dai in mutum ba mabiyin manzon Allah bane. To kar ka taimaka wa makiya musulunci, makiya addinin musulunci wajen yaƙar musuluncin a fakaice baka sani ba. Bola Ahmad Tinubu ko Kashi Shatima su yi kuskure, wannan wani abu ne daban, amma ka sani ƙiyayyar da fastocin nan da kafiran nan suke wa wannan gwamnatin yana fa da alaƙa da kiran wannan Muslim Muslim ɗin nan da aka yi ne. To da wani dalili kai a matsayinka na musulmi, dan baka son Bola Ahmad Tinubu ko baka son Kashin Shatima, kuma ka taya Kiristocin ƙasar nan wajen yaƙar Muslim Muslim, bayan Muslim Muslim ɗin nan ta nuna yawan musulmi a Najeriya, ta nuna wato ainihin irin yadda musulmi za su iya tsayar da shugaba da mataimaki ashe su ci zaɓe a Najeriya? Ko ba komi ya nuna Kiristocin ƙasar nan is a minority, 'yan kaɗan ne. Don haka mu sani cewa Malam Sani yana kare kalmar Islam ne.
Kalmar Musulunci. Kuma na rantse da sarkin da yake busa numfashi, ni ba Izalar Jos nake yi ba. Kuma ni kowa ya san me na yi a baya ɓangaren siyasa. A yanzu ban kai ga bayyana matsayata ba, amma ba za mu zura ido ba. Wallahi tallahi mutane su riƙa kafe Malam Sani Yahaya suna cin mutuncinsa akan abin da mu mun san cewa kalmar Islam ɗin ce gaba a gurinsa. Wallahi ba wai siyasa ko APC ba. Wallahi ba za mu zura ido wasu suna cin mutuncin Malam Sani Yahaya, suna zagin shi, suna aibata shi ba. Wallahi sai mun fito mun yi magana, wallahi sai mun yi magana. Da haka wanda duk ya taba Malam Sani, wallahi sai mun taba shi. Abin da muke kira akai, ku ƙyale Malam Sani yi siyasarsa, yi ra'ayinsa, yi aqidarsa, yi fahimtarsa. Kai, ni abin da yake ban mamaki, waɗanda duk suke da fitowa su yi zagin nan ko su yi suka, su fa akwai wani daga Sokoto da ya ce wai shi kaɗai sai ya yi damejin ƙuri'ar APC ko kuma sai ya kawo musu matsala. To amma ni abin da yake damuna shine, shi fa wannan da i wannan maganar, saboda tsabagen tantirin munafiki ne fa. A baya fa shi ne fa da azo da maganar Bola Ahmed Tinubu da Muslim Muslim fa, shi ne fa yake kan gaba wajen yakar Atiku Abubakar, wajen yakar Kwankwaso. Dukkansu babu wanda bai wa sharri da kake da cin mutunci ba wajen ya ga Bola Tinubu. Idan ka zo ka yaƙi Atiku, ka yaƙi Kwankwaso, ba ka kai shiru akan Tinubu, to me kake nufi? To a daidai lokacin da kuma yanzu fa the same abin da ya faru a 2023 din ne, da Kwankwason da Atikun da Tinubun ne. A wancan lokacin su kace ba su cancanta ba, ka soke su, ka aibata su, ka zargi wasu da luwaɗi, ka zargi wasu cewa 'yan ta'adda ne. Cewa ka taɓa cewa duk irin ta'addancin da tuhumar da ake wa Bola Ahmed Tinubu, ka ce su ma ana yi musu. To the same ne yanzu takarar su ne suke yi fa tare da Bola Ahmed Tinubu, amma baka ce su, amma kana maganar sai ka ruguza wannan, kuma baka fito ka gaya wa mutane wa za a zaɓa ba. Abin da nake so ga duk waɗanda suke fitowa su yi suka su yi kaza, ba laifi ba ne, amma idan ka ce wa mutane kar su zaɓi Bola Ahmed Tinubu saboda ya kawo kaza, ya kawo kaza, an ji, to ka zo ka gaya mana wa za a zaɓa, ka fito ƙarar ka faɗa. Bai kamata a samu annafiyu ba a samu al-ithbat ba. In a samu annafiyu, ka kore Bola Ahmed Tinubu, to ka zo ka gaya mana, ka kawo mana al-isbat wanda kai kake tabbatarwa. Amma ba zai yi ka zo ka kore ba tabbatarwa ba, ai ba zai yiwu ba. In ka kore Bola Ahmed Tinubu, ka kore fahimtar su Malam Sani Yahaya, ka kore fahimtar wanda suke kan mulki da wanda suke goyon bayan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, to ka kawo wanda ya fi Bola Ahmed Tinubu. Wannan shine ka'ida. Amma ba a yin annafi babu al-isbat, ba a al-isbatu babu annafiyu. Ka kawo mana wanda kake ganin ya fi Bola Ahmed Tinubu. In ka kawo Atiku, sai mu zo mu ga da mai Atiku ya fi Tinubu, da mai Tinubu ya fi Atiku, ko duk ra'ayinsu ɗaya, 'yan boko ne, 'yan demokuraɗiyya ne, 'yan siyasa ne. In ka kawo Peter Obi, yanzu kana so mu aje musulmi mu ɗauki wato ainihin maƙiyinmu wanda ya kashe, wanda a ƙabilarsa suke ƙin mu mafi munin ƙi, wanda suka taimaka wajen kashe manyanmu na arewa, su kake so mu ɗauko. To amma dole ne ka kawo mutane solution. Ku daina kawo mana matsaloli. Mun yarda akwai matsaloli a gwamnatin APC da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, wannan gaskiya ne. Amma ku kawo, idan ku rushe ba za a yi wane ba, to ku kawo wanda za a yi. Sai ka ce to yanzu wane muke so a zaɓa. Haka ya kamata dabigi, haka ya kamata. Amma kana ta surutu sai ka rusa gwamnatin wane, sai ka ɓata malam wane akan kaza, amma kai baka iya kawo mafita ba, kai baka iya kawo mafita ba. To duk wanda zai zo ya ce ba za a yi Bola Ahmed Tinubu, muna jiran sa ne sai ya ce mu zo a yi wane, mu kuma sai mu ɗauke su mu auna su a faifai. Yanzu duba abin da.